Masu sauraro, kuna tare da Sadin TV a cikin shirinmu na labaran mako, shirin da yake zuwa muku a duk ranar Juma'a. Yau 9 ga watan Janairun shekarar 2025. Da farko ga kanun labaran. Kamfanin Meta, wato uwar kamfanonuwan wato manhajojin Facebook da Instagram da WhatsApp, za ta dakatar da shirin tabbatar da gaskiyar labarai ta hanyar ƙungiyoyi na waje. Ita kuwa ma'aikatar NCDC ta Najeriya za ta faɗi matsayin Najeriya kan sabuwar cutar HMPV mai kama da murar corona. A fagen wasanni ko za ku ji cewa Barcelona za ta sake rajistar Dani Olmo da Paul Victor na wucin gadi duk da nuna rashin amincewar hakan daga Atletico Madrid.
Mini ya Allah in sa mutane yau su barka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Ga labaran bi da bi. Kamfanin Meta, wato mahaifar Facebook da Instagram, ya sanar da shirinsa na dakatar da shirin tabbatar da gaskiyar labarai ta hanyar ƙungiyoyi na waje. Wannan sabon mataki yana nuna da sauyi mai girma daga tsarin kula da abin da ke cikin shafukansa wanda aka fara tun shekarar 2016. Sanarwar wadda shugaban kamfanin Meta, wato Mark Zuckerberg, ya yi ta hanyar shafinsa na Facebook a ranar 7 ga watan Janairun shekarar 2025 ta bayyana wasu manufofi da za a fara aiwatarwa wannan kamfanin ya bayyana a matsayin ƙoƙarin dawo da 'yancin faɗin albarkacin baki tare da rage kuskuren dokokin da abin da mutane suke rubutawa. A cikin wani bidiyo, Zuckerberg ya ce Meta za ta fara daƙile shirin tabbatar da gaskiyar labarai ta hanyar ƙungiyoyi na waje a hankali a hankali. Ya ce za mu cire masu tantance gaskiyar labari sannan mu maye gurbinsu da wani tsarin community notes makamancin wanda Twitter ke amfani da shi, kuma za mu fara ne a Amurka. Bayan zaɓen Trump na farko a 2016, kafafen yaɗa labarai sun yi ta bayyana cewa rashin sahihancin bayanai barazana ce ga dimokuraɗiyya. Mun yi ƙoƙarin shawo kan matsalar ba tare da zama alƙalai na gaskiya ba. Tun daga shekarar 2016, shirin tabbatar da gaskiyar Meta ya haɗa kai da wasu ƙungiyoyi guda 80 a duniya don tantance bayanai a shafukanta, tare da wato yaƙar labaran ƙarya musamman a lokutan zaɓe da annoba. Har ila yau, cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya, wato NCDC, ta bayyana cewa ƙasar tana fuskantar matsakaicin hatsarin yaɗuwar sabuwar ƙwayar cutar HMPV wadda ke kama mutane a kamar mura. A cikin wata sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar don kare lafiyar al'umma, ta ce tana sa ido sosai kan ɓarkewar wannan cuta da sauran cututtuka masu yaɗuwa. Gwamnatin ta ce tana ɗaukar matakan gaggawa don ƙarfafa shirin ƙasar na tunkarar annobar da kuma yaƙi da ita. NCDC ta bayyana cewa tare da haɗin gwiwar hukumar kula da kiwon lafiya a iyakokin ƙasa, ana ɗaukar matakan kariya akan iyakokin ƙasa da ƙasa domin tantance waɗanda za su iya ɗaukar ƙwayar cutar. Haka kuma cibiyar ta ce tana gudanar da binciken tantance yaɗuwar cutar tare da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta tarayya da hukumomin da ke ta ba da tallafi irin su hukumar lafiya ta duniya, wato WHO, cibiyar yaƙi da cututtuka ta Amurka USCDC da hukumar kiwon lafiya ta Birtaniya UKHSA. A bakin ƙwallon ƙafa ko za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sanar da cewa ta sake rijista ga 'yan wasanta Dani Olmo da Paul Victor, wanda hakan zai ba su damar taka leda a wasan ƙarshe na Spanish Super Cup mai zuwa. Sai dai ƙungiyar ta bayyana cewa rijistar ba ta dindindin ba ce, illa kawai ta wucin gadi ce, alamar cewa har yanzu akwai batun da ake buƙatar cigaba da tattauna shi akan waɗannan 'yan wasa da suka kasa samun rajista tun daga zuwan su Barcelona. A ɓangare guda kuma, ƙungiyar Atletico Madrid ta fitar da kakkausan bayani tana sukar hukuncin da hukumar kula da wasanni ta CSD ta yanke, wanda ya bai Barcelona damar yin wannan rijista ta wucin gadi. Ƙungiyar ta nuna damuwa kan abin da ta kira barazana ga daidaiton ƙwallon ƙafa a ƙasar. Wannan lamari ya ƙara fito da rikici a ƙwallon ƙafa Spaniya yayin da ƙungiyoyi ke tattauna yadda ake bin dokoki cikin gaskiya, musamman a lokutan gasa masu muhimmanci irin na Spanish Super Cup. Rijistar wucin gadi ta ga wato da martanin da Atletico ta bayar sun jawo cece-kuce sosai daga masu magoya bayan ƙungiyoyi da kuma masana wasannin ƙwallon ƙafa. A wani labari ko da a nan gidan Najeriya, za ku ji cewa kalaman da gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, ya yi fitar ga fitaccen malamin addini Sheikh Sani Yahaya Jingir sun ja hankalin jama'a, musamman a shafukan sada zumunta, kan mawuyacin hali da Najeriya ke ciki sakamakon wasu manufofin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga gwamna Bala Muhammad yana jawabi ga Sheikh Jingir a fadar gwamnatin Bauchi yayin da malamin ya kai masa ziyarar ta'aziyar rashin matar mahaifinsa. Gwamnan ya bayyana Jingir cewa kai ka bambanta da malamai da ke goyon bayan gwamnatin Musulun Musulun saboda kai kowa naka ne, Allah ya sa kana faɗa kuma ana ji. Gwamnan ya ce yana da niyyar kaiwa shugaban ƙasa saƙo, amma ya kamata Sheikh Jingir ya faɗa masa halin da al'umma ke ciki. Ya ƙara da cewa ba su da kyakkyawar alaƙa da shugaban Tinubu, yana mai zargin sa da jefa al'ummar Najeriya cikin mawuyacin halin tattalin arziki.
Abubuwan da ya kawo suna nema su halaka mu, musamman a arewacin Najeriya, in ji gwamnan jihar ta Bauchi. A nasa jawabin, Sheikh Jingir ya nuna jajircewa wajen jagoranci, yana bai bada misali da Annabi Nuhu da ya yi wa'azi na shekaru 950 duk da rashin samun mabiya masu yawa. Malamin ya kuma yi tsokaci kan goyon bayansa ga gwamnatin Muslim Muslim, yana mai cewa ana buƙatar lokaci kafin mutane su fahimci manufar irin wannan gwamnati. Duk da haka, goyon bayan Sheikh Jingir ga gwamnatin Tinubu ya janyo masa suka daga wasu 'yan Najeriya da ke ganin manufar gwamnatin ba su amfani. Wutar daji da ta shigo cikin birnin Los Angeles na ci gaba da ci, inda har yanzu jami'an kwana-kwana ke ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa sun kashe ta. Jami'ai birnin Los Angeles sun bayyana cewa wata mummunar gobarar daji ta lalata gidaje sama da 10,000 tare da wasu gidaje da gine-gine a jihar California. Kawo yanzu adadin waɗanda aka tabbatar da mutuwarsu ya kai mutum bakwai, yayin da ake cigaba da neman wasu da suka ɓace. Dan majalisar dokoki mai wakiltar California Brad Sherman ya bayyana wannan gobara a matsayin mafi muni a tarihin Amurka. Ya ce babu wanda ya taɓa tsammanin lamarin zai kai haka, tare da jaddada yadda iska mai ƙarfi ke ƙara rura wutar. Kiyasin ɓarnar da gobarar ta yi ya kai kimanin dala miliyan 135. A halin yanzu an tura jami'an tsaro na ƙasa guda wato guda 400 zuwa yankin domin taimakawa 'yan sanda wajen hana sata da kare kayan jama'a. A lokacin wani taron manema labarai, babban jami'in 'yan sandan birnin Los Angeles, wato Jim McDonnell, ya ce babban abin da suka mayar da hankali kansa shine hana aikata miyagun laifuka.
The Sardauna TV.
Hausan.